Muhammadu. Sai a ce rauda nan ake zuwa a ziyara ko? Yawwa, tare da yaƙini idan aka taru ana faɗar manzon Allah a waje, yana wajen. Mu masu yaƙini mun yadda da haka.
Allah. Yawwa, saboda haka kun ga anan dama ana bayani ne akan matsayin shi kansa Allahu. Sannan abu na biyu, akwai Shak Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Abul Abbas ibn Muhammad ibn Mukhtar. Kuma duk wani batijjani da ka san shi a duniya, yi wa Allah kyakkyawar godiya. To Allah ya mana baiwa, duk ɗan Tijjaniya Allah ya girmama shi. Kuma duk wanda yake ɗariƙar shi Ahmad Tijjani, alhamdulillah, zuciyarsa a kwance take. Idan ka ga wani abu ka shigar da to kai ka shigar da kanka. Kuma tun daga zamanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu har yanzu, har gobe, har zuwa tashin alkiyama, Allah ba zai fitar da wani kamar Shehu Tijjani ba. Ai da kansa aka rufe. Allah ya masa baiwa. To da ba a samu ba bare yanzu, da bai ji gargale yanzu, wanne waye zai fito kuma? Allah to da ba a samu ba ya yanzu ko zai yi? Ya kafa abun da duk duniya, musulmin duniya yana amfanuwa shi Tijjani. Kuma kamar inda aka sani, Shi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, a duniya ba a taɓa samun yaro ɗan shekara 7 da ci Ƙur'ani ya karanta shi da ƙira'a iri-iri, warattilil ƙur'ana tartilan, one by one, ɗaya bayan ɗaya. In fa yana karatun ƙur'anin kuka ake shi Tijjani. Kuma ka duba shekarun da ya samu, shekara ɗai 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 ɗai, shekara nawa yi? Shekara 7 ba wata 2 ne ko? Baban sai na biya makira a warshu, sai yi mafarki wani balarabe kyakkyawa, dallele, zurere, mai kyalli, mai sheki, ice Ahmad, wannan allon fa, ice karatu nake, ice na mai na ƙur'ani, ce mu gani. Sai haka da hannunsa shi balaraban, sai ruwa ya rinka fitowa tana ya wanke wannan allon, ya wanke wannan allon, sai ya sa hannunsa ba ta da idan gwalo ba, wannan ɗan yatsan shi balaraba ya rubuta nan 30 nan 30, nawa kenan? Ya yi darasu kuma ya ce matso da kanka. Shehu Tijjani haka ishafa man kai, ice daga yau in dai ƙur'ani ne, ni ne malamaninsa. Ya farka tun da Shehu Tijjani farka shekara 7 ba wata 3, sai ji ƙur'ani gaba ɗaya yana kansa tun daga alifin zuwa sino. Idan yana karatun fa kai da ita shi dan ya nuna mahaifinsa Allah ya bashi ƙur'ani, sai ya ɗauki shimfiɗa ya jingina ta a jikin janka itacen kuka na gidansu. Ƙatuwar kuka ce a gidan Sheikh Muhammad, mahaifin Sheikh Ahmad Tijjani. Jingina ta da ya aka yi insha'i kawai sai haka da kansa. Da ya faro tun daga alif lamim, mahaifinsa ileko kamar zai magana ya ƙyale shi, mahaifiyarsa ta leko, ba su bacci ba. Tsakar dare yi yake ki shiga nan ki fita nan, sai baban ya ji na wani irin karatu ma shi bai san ma irin karatun ba a cikin kira'o'in. Shi dai ya biya mawarsu, amma ya ji ya iya kira'an nan guda bakwai, i waccan i ka san wata kira'a fan aka yi ta ba inda aka yi liman ne sai a gudu. To ai mu nan bi muka iya warshe musu. Akwai kira malagon jiya take kula uze birabin nis milikin nis ilahi nis. Yanzu ka zo kai wannan karatun za a bi ka sa za ce wannan sabo yake. To kuma kira'a ce ita ma ta sauka, kawai karantar ta za ka yi da dokokinta shikenan. Asuba tana ketowa yana cewa minal jinnatu wan nas, ya hada qur'ani yanda ba su bacci bai bacci ba ka iyayensu wallahi ba su bacci ba.
Yan shuwa Tijjani suka yi su kawo har ya sauka. Mahaifin ce to Ahmad baka bacci ba? Ce eh baba. Ice ya kana wani karatu da ban biya ma ba. Ice baba wani balarabe ne kyakkyawa izo ibiya mun Qur'ani. Ice kuma in dai Qur'ani ya mun lamu. Ice ya yake? Ce kai baba ai ya fi ka kyau. Ice ni ko ci kai ai baba kyansa in aka haɗa ka da shi ai ba za ka kyau ba. Kuma ba wani Shehu Tijjani kyakkyawa ne, Shehu Tijjani kyakkyawa ne, amma ya ce wallahi baban aka kara ka da shi ko baki za ka yi. Ya sunansa? Ya ce ni ban san shi ba, amma da ya ce in dai Qur'ani ne mun lamuninsa shekara 7 ba wata 3 ya gagar duniyar wannan zamanin. Ice to in ya dawo ma a mafarki ka tambaye ya sunansa. Ita masa kuwa a kwana 3 sai ce malam babana ya ce ya sunanka? Sai ce Ahmad baka san da ba. Ice ai ban san sunanka ba ne. Sai ce in tambaye ka. Ce to ka ce masa Annabi Muhammad ne. Da gari waye sai ya gaya mahaifinsa, sai ce a to Ahmad ka yi karatu a gun da malamin da ba shi da malami sai Allah. Jiya ni malamin ka ne, yau kai malami na ne. Wallahi tun daga nan sai duniya ta san Shehu Tijjani da karatun Qur'ani. Sai ta kai waje-waje ake zuwa a jika, har ma dan a yaye magana sai a ce shekara 7 eh kuma ya iya, sai a ce je ka ji. Jami'a ta Azhar suka waro mutane 5 profesa na Qur'ani suka zo Maroko dan a tambaya a jiyaya ne. Aka ce eh nan za ku bi ku miƙe nan cikin ma ba ma a birnin Maroko ba ne, a ƙauye ne. Suka yi ta tafiya sai da suka je har gidan Sheikh Ahmad, Sheikh Muhammad. Suka samu jama'a ta zazzo baƙaƙe far an cika, so ake i fito yaro ɗan shekara 7 a ji karatun Ƙur'ani a bakinsa. Suna zuwa suka ce ina shehun da ake magana akai? Aka ce to yana ciki. Sai ga Sheikh Muhammad mahaifinsa. Ya aka yi? Suka ce ai wajen malamin nan muka zo. Ya ce yana ciki, wannan magunsa ba a fito da shi. Ije ya sabo shi a kafaɗa ya to da shi haka izo izauna. Sai wannan profesa ya ce to ai malamu so muke ka kira mana shi malamin. Ce gashi.
Ƙara lafiya.
Ai wannan na cinyatawa ai shine shehu, shine malamin. Sai so kai dora shi akai, ice to ku matso. Tun daga farkon Qur'ani zuwa ƙarshe ayar da tafi sarƙaƙiya sura ku ja maga ku gashi. Amma za su yi karatu ba su amsa. Ice to baba, ya koma gu ɗaya. Da suka ja ya shiga nan ya fita nan ya canja wannan kira ya koma wannan. Sai suka ce to wannan yaron bai halatta a haife shi a nan garin ba, wallahi ba ɗan nan garin ba ne. Haka suka ce, wai ma kuskure aka yi. To sun ji abin. To kuma fadalin biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Haka Allah ya ajiye shi a nan din. Yanzu ba gashi a nan ba, ba haka bane, a can ɗin yake amma gashi a nan. To duk inda kaje sai ka samu Shehu Tijjani, dan ya kafa abin da kowa yana amfanuwa da shi. To ƙarshen mu'amala bayan ya yi wannan abu aka san shi da Ƙur'ani. Yana ɗan shekara 20 ya haddace hadisin Annabi Muhammadu 100,000 a kansa, hadisi kawai zalla 100,000 shekara 20. Yanzu na haddace hadisi 5,000 ai sai da rikita ku. Allah 100,000 ba wasa ba ce hadisi. Ya shiga karatuka iri-iri, ya fara fatafiya shekararsa 27 yana kwance a dajin Maroko, sai mafarki da Annabi Muhammadu. Sai ce Ahmad, zan baka wata hanya mai kyau, wata hanya mai daɗi. Ice to ya Rasulullah a bani. Sai ce istighfari da hailala. Da ya gaya ma haka sai ga wani a kusa da shi, sai ce kuma ka rinka yi masa salati. Sai ce kai waye? Sai ce wannan Aliyu dan Abu Talib ne. Shi Annabi sai ce kai istighfari kai hailala, shi kuma sai ce kai kuma salatun wannan. Inuna manzan Allah kenan. Sai wayi gari a zuciyarsa kawai sai shimfiɗa a ƙofar gida, ga muridai sun zo na ƙur'ani, ga na karatu da ake. Ya zauna fa ya yi lazimi da safe, suka ga ya yi lazimi, ya ta ya shiga gida.
Yamma ta yi izo ya lazimi, bai kowa magana ba. To muridai sai suka ga in yi fito da safe sai ya yi bayan asuba. Ka ce shehi mun ga kana wani abu, sai ce lazimi ne, istighfari ne da hailala da salati na manzo Allah. To kaɗan ba man sai ce to ku yi ɗari ɗari, ko ku yi ɗari ɗari. Shehi nawa kake? Ce to wani lokacin ina yin miliyan 10, miliyan 20. Shi da yawa yake. To ƙwallon dabino ne da Shehu Tijjani ƙwaya 100,000. In yi faɗi ɗaya da ka sai su koma nan ya gama da su. Yanzu wa sai wannan in ka da ke su wallahi nan zaka gan su, ba za su canja ba. Shi sa kake ganin su wa'annan shehunan Allah ya musu baiwa, mai rabo shi ke son su yake riƙe su, wanda bai da rabo sai ya rinka ganin ma ba haka ba ne. Duk ba gashi muna ji ba. To ƙarshen mu'amala haka Allah ya Shehu Tijjani izo yana cin garuruwa, ina cin garuruwa fa dandanan. Rannan ya kuma kwanciya sai ga Annabi Muhammadu, sai ce masa zan baka wani jauharin salati, samo biro takarda. A mafarkin sai je ɗauko biro takarda. Annabi na faɗa jauhara, ai an san jauhara. Wato ai na san kun san tun nan ba yan tace daga bakin manzon Allah ta fito. Annabi yana faɗa shi kuma ina rubuta, ya gama sai ce to wannan ka sa ta a gaba, al'umma za ta karɓe ta. Ni nake gaya maka, duk wanda suka bi ka a wannan hanyar ka tattara mun suran alƙiyama, ka zo gabana da su, ka bani su, haka zan yi da mayafi na in saka su. Kaga yaya bata jame bai ji daɗi ba. Shi sa kake ganin yan Tijjaniya ba ƙaramin wayo suka yi ba. Allah ya taimake su, kullum kai istighfari, hailala ɗari ɗari da safe da yamma. Yaya yaushe ma zunubi zai zauna jikinka? Kaga ba zai zauna ba. Sai ce ya Rasulullah nawa za a ce ka tsara yanda za ka iya. Shehu Tijjani sai guda 100 sai ga tana ɗan, sai ga yana ɗan tashi sama kaɗan haka. In yi ta ɗarin kawai sai ga an ɗaga maya tabar wadda yake kai, sai ga tana ɗan tashi sai ta dawo. Sai ce to idan na ce muridai su wannan, in suka yi sai su gigici. Sai guda 50 sai ga tabarma tana kwabo da shi haka. Sai guda 30 sai ga tana gaba tana baya. Sai 12 sai ga daram. Sai ce to muridai su 12. Kaga ba takurawa ba haka ake ba? Ba takurawa. Aka tsatsaro wannan 30 wannan 50 duk dai dama duk kun sani. Shehu Tijjani izo yana yi fa, yana yi, yana yi, yana yi, abu ya riƙa kankace mai dandana ko ina sai ta jona. Wallahi sai ta kai a Maroko zai da'ira sama da mutum 40,000. Duk ta inda ka bullo sai ka tatta Shehu Tijjani jama'a ta mai yawa. Ya rasa ma ya zai yi shiga nan ya fita nan ko ina jama'a sace. Ran nan Shehu Tijjani in yi fito sai a ce jikan annabi, sai ce a bari, ni ba jikan manzan Allah ba, ni masoyin manzan Allah ne. Da Allah ma iya da nake son annabi ai na ci riba. Ran nan ya ji ya kwanta sai ga manzan Allah ya ce Ahmad, kana kyamar ka haɗa jini na da kai? Ce ya Rasulullah dan ka ai kuskure ne. Shi to kai jini na ne, ne kuma jinin ka ne. Ice kai ne fa Ahmad dan Muhammad dan Mukutar dan Salim dan Idi dan Salim, sai da ya kai shi kan Hassan. Hassan ya ce dan Fadima, Fadima tsokar jikina ce, ni ne annabi Muhammadu. Shi Tijjani jikan manzo Allah ne. To kaga in ka duba za ga cewar shi sa kaga komai komai nasa ya tafi a yanda ake buƙata. Dan gidansa annabi ne, in ka so shi ka so manzon Allah, in ka ƙi shi ka ƙi annabi, jinin annabi ne shi. To wannan ta sa Shehu Tijjani na ya fito ya kwanta a gefen dajin Maroko, muridai duk an tsaye ana so ya tashi, sai ya farki da manzo Allah. Sai ji annabi ina karanta la ilaha illallah, sai ce ya Rasulullahi wannan fa, sai ce yau wace rana? Sai ce Juma'a. Ya ce to wazifa ce, ai zikiri ne, Allah yana son wannan, ai da'ira ana yi, in aka yi mala'ikun Allah suna sauka a wajen. Kuma Allah akwai farfajiyarsa a sama ta la ilaha illallah. Shi kuma Allah yana da da'ira ta kansa da kansa, al'arshinsa shi ike faɗan la ilaha illallah.
Kaga anan Shehu Tijjani sai itashi yamma tana yi ran Juma'a kawai sai da sata yana ta yi, dama ita ba adadi ake yi la ila na zikiri. Dai wasu malaman sun ce in an ta tsere maka kai guda 300, wasu ka ce kai 100, amma dai la hadda lahu kawai shine ka'idar ta a bakin mai ita Shehu Tijjani ba ta da iyaka. In an zauna an fara da magariba ta yi sai addu'a ko yawwa. To sai fa abu ya fara riƙa, abu ya fara riƙa, sai aka je gun sarkin Maroko aka ce yaron nan wallahi ƙwace ma jama'a, duk garin nan shi ake bi, in baka hana shi ba to fa abin zai zama tsamari. Sai ce shi din eh mahaifinsa fa abokin mu ne, aka ce ai ko yanzu ya riƙa, ka kula da shi. Ran yaushe suka fi cika aka ce ai Juma'a, Juma'a gari gari an zo an cika tab. Sai ya taso mara kunya guda uku ya ce ku je ku ce muna kiransa, ku to da shi. Suka ce to za a to da shi. Suka zo suka tarar da korayen rawani da farare da jajaye da bakake an cika, ana ta faɗan la ilaha illallah. Yaran nan suka zo ga su marasa kunya, suka hango Shehu Tijjani can tsakiya, muridai sun mata ira ana ta faɗatta ana ta faɗatta. Sai ɗaya ce da ɗaya, tumun nan kan mu je mai ma hawan ƙawara, kaga mutanen nan wallahi ba za su bari a tafi da shi ba, kuma ka tsallaka ma wai ka je gabansa ka ce wai ai kiransa za a samu matsala. Mu koma gu ɗaya mu zauna, idan ya gama sai mu masa magana. Ka ce shikenan. Suka koma gu ɗaya suka zauna ana ta la ilaha illallah. Su da aka turo su ma ba sai suka rikide da faɗar la ilaha illallah ba, suka tsinci kansu ma suna rangaji suna faɗas. Shiru shiru sarki ina jira ba su je ba. Ya taso kai ya aike su nan da nan je su da sun je suna me suke a wajen, ku je ku kirawo shi ku ce su ma su to. Su ma suka zo suka makale. Sarki ce ku zo mu je. Ya to a fusace ya hango fa ɗan adam a kusa da Shehu Tijjani gaba da baya, iga raunin nan ana rangaji ana faɗa Allah. Shehu Tijjani da ya ga to sai Shehu Tijjani ta so haka, ya ce ka ƙara so? Ya ce eh. Ce to zo mu je muka ƙarasa sai mu gana. Sai ce to ya tsallako da shi aka zo aka zaunar da sarki, ga gwiwarsa ga ta Shehu Tijjani ana ta la kawai shi ma sarki sai fara la ilaha sarki ya rikide da a gama sai ce wallahi abin naku da ɗan daɗi, abin naku da daɗi. Shehu Tijjani dama koro shi aka yi ma ya karɓi ɗariƙas, wallahi kan sai zama ba Tijjani, bai bar kun ba sai da ya koma ɗan Tijjaniya. Ce dai ban ga wani abun illa a ciki ba, wallahi ana yin abun daɗi gashi kuma yana wanke zuciya. Da Allah an samu baiwa ko ba samu baiwa ba? To kaga Shehu Ahmad Tijjani da ɗan Tijjaniya ya san hanya ce mai tsarki tatacciya, Allah ya masa baiwa. Shi sa ka ji na gaya ma ɗan Maroko ne yi wa Fati ya abi ya haifa a duniya rak, Muhammadu Kabir da Muhammadu Sagir su kaɗai ne ‘ya'yansa. Da Allah ya ratsa shi ya ratsa shi ya ratsa shi, sai ce da matarsa ki haƙuri, wallahi na daina gane mace mace ce, ɗanɗanin mace na ya fita daga jikina kawai Allahu Allahu annabi Muhammadu annabi Muhammadu. Ciki haƙuri, ba zan iya zama da mace ba yanzu, in ta to sai in ganta kamar dutse ko bishiya mace ba. Waye zai wannan yanzu? A to akwai mace ta to ka ganta a bishiya a idan yanzu? Wallahi Allah to ai haka ne ko a idanun mutane yanzu haka ba za ta faru ba. Shi ko da yake kaga shi khatamul maktum ne, shi ya gama cike duk wani wali in yi sai dai zo a bayansa. Ko za a yi wali nan ga misali in ma za a yi, to an rufe yana ƙarƙashin bin shi a Tijjani. Tunda kaga sadda ya zauna ina wannan ai sa'auta da sun zo gunsa da farin yanki ƙato suka shimfiɗa shi a gabansa, suka ɗauko turare aka fesa, da aka gama sabansa suka ce she mun ga wasu sun zo da ƙaton yanki. Ya ce eh, wasu sufaye ne suka shige suka ganni suka zo suka yi gaisuwa. Wannan farin yankin da suka sa ai karatu suka aji.
Ana so duk zuciyar Batijjani ta zama fara tas kamar yankin nan, haka ake so ta zama. Ba haƙo, ba ruku, ba gilla, ba hasada, zuciyarka tartar. Shi ake cewa da sufi. Sufi ba farin gashi ne sufi ba? Ko irin farin na irin na wuya mai shainin a wuyan rago in an wanke yana kyalli. Duk ɗan Tijjani haka ake so zuciyar ta zama. To shine za ka fara hanyar tafiya, ka ɗau hanya da za ka ɗan zama ƙaramin wali. To aka dai akwai ƙanana ko akwai manya. To irin wannan ake buƙata. Shi sa kaga da a gama shi Tijjani sai ce to duk inda za a yi wazifa a ɗauki wannan abun a sa, inda dama a fesa turare a kai. Ka ji dalilin sa wannan yanki. To kaga duk Batijjani ai kaga zai gode wa Allah. Ba wani wanda zai ma gori akan ɗariƙar Shehu Tijjani ce ga illata ko ga matsalar ta, babu. Wannan shine aikin Shehu Tijjani. Waye ba shi aikin? Manzon Allah ne ba shi. Kaga shikenan magana ta ƙare. Shi sa to kaga yau fati a Maroko yanzu in kana son ziyarta in ka je za ka tara gunyan da ka san rana haka gun yake, ko ina sai tilayen ne an sa irin farin dutsen an gane shi wanda ake titi da shi, ko ina an sa, baka isa ka je ka ga ciyawa guda ɗaya a gun duk an cire ta. Waɗanda suka yi manya-manyan bayan Allah ne suka yi wannan aiki. Kaga magana ta ƙare. Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya masa baiwa, Allah ya girma shi a gidansu, shi ya fara fidda zakka a cikin gidansu. Shi Allah ya azurta da san manzo Allah. Gidan talakawa ne gidansu, amma shi kadai wa iza sakhara ilahu unasan li sa'idin fa innahu sadahu. Allah ya ba ku mai arziki, ku zo masu arziki. Allah ya ba su Ibrahim sai suka zama duk cikin su ma talauci ya rabu da su. To shi duk inda ije saukarsa ake kai, kuma ba ya tsoron talauci irin Annabi Muhammad. Wallahi duk girman kuɗi ka kashi a gun zai ba da shi. Kai bai da ajihu a rigarsa shi Ibrahim. Ƙarshen ajiyarsa ya ɗaga buzu isa an babu ba kuɗin. A nan za a bayar da shi dami dami ba. Akwai Nasir Abdul ya taɓa kawo masa wata adaka shaƙe da kuɗi. Wani almajiri aran masu ya zo ya ce kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalidi. Sai ya ce haka ɗauki waccan jaka ka tafi da ita. Manyan gaskiya suka ce je ba a buɗe an gani bai ce kul huwallahu ya faɗa. Ko haɗa ta da me wannan? Wannan fa na duniya ne, wancan da ya faɗa lahira ce duniya ce, kai je ka ɗauka. Suka biyo suka ce to kai kuɗin sarki ne. Allah kuɗin sarki ne a ciki, kuɗi ne manya-manyan kuɗi. Shehu Ibrahim ko akan ɗan yatsan idansa bai sa su ba. Sai ce ya shi ya bashi ai kyautarsa ce ya bashi. Ya ce kuma kada wanda ya taɓa a bashi. Sai ga shi ya zama mai kuɗi har ina abin nan da sauransu. Kuma lokacin da Allah ya fara ɗaukaka shi Ibrahim radiyallahu anhu, kamar inda kowa ya sani, Allah ya masa baiwa da zikirin la ilaha illallah, ya riƙe ta fataruku. Shi sa yau ɗin nan da zaka dasa la ilaha illallah ka yi ta 44,444,000, wallahi ko wannan ka fusga ka ce la ilaha illallah kaza ce ta zama wallahi. Da za ka iya kasa a gaba kai 44,400,440,440 shi ne adadinta. Wallahi da za ka yi wannan ba kai ba talaucin duniya, ba kai ba talaucin lahira. Kuma ka sa a gaba man kai kallo wannan. To kaga shi Ibrahim sai da ya buge ta tun ma ya daɗe da yin ta, yi ta shiga wani harka. Shi sa shi duk inda za shi in jirgi ne ruhun ba shi ake she an yi bukin a taimaka mana, taimako ma zai in yawo shi karewa kenan. In yi je gari a daka ake cika da irin kayan da ake buƙata a ce an cika su, kayan abinci gashi nan, kuɗi gashi nan, kuma manya-manyan shugabannin ƙasa da sarakuna su suke ma wannan aiki.
Gani shi ba talaka ne inda kake zato ba, shi ko ba kuɗi juhi a gida ba, kuɗinsa san manzan Allah, kowa sai ya san shi haka. Me wannan kaga Allah ya magata, to ya haɗa shi da mai arziki. Haka fa irin kai shi Ibrahim ko ina ije, shi sa sai kaga an duran masa ko ina da ko ina. A gidansu in kaga irin abin da aka yi maza ka yi mamaki, sai kuma ta kai cin gidan shi ne, shan gidan shi ne, sutura gidan shi ne, komai in gidan ya motsa shi Ibrahim ne, duk motsin in gidan ya fa shi ne. Amma daga ya magana guda ɗaya ya ce wa mai yuhibbuni wa mai yarani fi jannatil khuldi bila ut isa annani, sai Muhammad ya ce kai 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 Shehu Ibrahim, ka san Shehu Tijani, kai ne halifarsa? Sai ce ku riƙe shi. Ya ce wai a riƙe Shehu Ibrahim, aka riƙe shi. Ya ce to baka san Shehu Tijani ba. Sai ce man arada an yanzura ila wajhi Ahmad Tijani radiyallahu, suka ce ga mace ana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Muhammad Halifa ce to wannan yaron in ba ku riƙe shi ba, ba ya ce shine Shehu Tijani, to gaba zai kuma ciki. Ku kama shi ku riƙe shi. Aka riƙe sai aka sa shi a ɗaki, wallahi sai da aka ɗaure shi. Muhammad Halifa ya ce ina masu yasin gami ce ku zo, ina masu falaki da nasu ku zo, li ilafi ku zo, ina masu itara su ce ai ta karanta masa, ina jin aljana ce da shi. Haka aka ta yi, aka ta tofa masa yi kawai ikalli wannan ikalli wannan, sai suka ga abin ya narke a jikinsa. Sai ya ce la ilaha illa yake yi. Matasa ta katanga suka rinka haurowa, su suka ƙwace shi, suka ce ƙarya ne, Allah da ya riƙe yana san manzo Allah. Aka fita da shi, aka kewa Senegal, da an ji murya sai a ce kai kau da yaran ku bi ake kwararo kwararo, gashi nan zai dasa ta, wai la ilaha illallah ita zai dasa. To in bai dasa ba me zai dasa maka? To wallahi akan wannan haka aka rinka masa, akan yi wannan. Kuma duk da wannan da ake da an rasa abinci sai a ce kai ku je wansa ku ce gida ba abinci, amma kar ku ce mu ka aiko ku, ka ji ba? To shi ne cin gidan da an zo an faɗa sai ce subhanallah, ya ba faɗa ba tun ɗazu, kai bar maki ce na biya ka. Ai sauri a kai abinci gidan halifa, shi halifan dai da yake ma wannan abu, a ɗau abincin a je a cika gidan da shi, haka yake yi. Izo zai tafsiri sai ce a je a samu ɗan uwan halifa a ce yana so zai fara tafsiri, sai ce ba mai ma izini ba kai ya fara, wai bai wa Shehu Ibrahim izini ba. Shi kuma irin girmama wannan ta gida irin da ya a ce kai mai biyayya ne, tare da ya ninka wannan ba adadi. Sai ce to mun nemi izini ga manzo Allah za mu, sai fara tafsiri. Sai turo mutane ce ku je ku ga daidai ko yake yi. A'a, da suka zo gaban shi Ibrahim suka ji ba karatun ya fi ƙarfin kwakwalwarsu ma. Su huɗu ne, uku suka zauna, ɗaya da ya ce Halifa wallahi ayi ya fa rikide fa mutumin. Ka ce ya rikide, ce ai karatunsa ma cusa ma aka ce tsorata ku yayi, wanda ko na hau bai wasu ka ce kai ai karatunsa in ma anya ma ba shi fitar da nahawun ba. Sai Halifa ce la ilaha illa nahawun ma shi suka ce ai a bakin nasa ne halifa sai an ji karatu. Sai ya ce to na san dalili, ƙur'anin baba da ya ɗauka shi ya ba shi wannan tafsirin. Sai ya ce da Allah a kewaya Senegal a samo ɓarawo cikakke gogagge wanda ba shakka. Sai aka samo guda biyu, ɗaya ce ainihi haɓata ma nake ce yawwa. Ice to akwai wani ƙur'ani a cikin wata jaka ike na babanmu ne, tafsiri ne, amma baya bacci. Kana ji na? Ice na san. Ice baya bacci kullum idonsa biyu. In yi ka lallaba ka lallaba, an dai ka ɗauko ƙur'an nan zan ma kyautar da baka zato. Ice an gama. Ya rinka kai kawo a gidan Shehu Ibrahim yana so ya faɗa gidan, sai da gidan shiru. Shehu Ibrahim kuma yana kan hasumiya ina kallonsa, saɗaf saɗaf sai ya shige soro na ɗaya, je soro na biyu, sai shiga ciki sai ya ci sai ya tsaya, sai ya ɗau ashana ya ƙyasa, da ya kalli soron sai ga kuraye ne ta musu, sai ya ce salamu alaikum, kai dai kake bata.
Ba sai ka bata ba, sai bata yi gagara, sallama ya doka. Sai bura ce aminu wane? Sai ce wallahi barawo ne. Ka taɓa ganin barawo ya sanar da kansa? To shi sanar waye? Sai ce to abin da za a ce a shi afuwa muke nema, ai mana afuwa, wallahi ba mu san haka gidan yake ba. Shi Ibrahim ya ce dan Allah shi a sauko a taimaka mun. Shi Ibrahim sauko ce ya aka yi? Sai ce wallahi sata muka zo kuma an fasa ma. Ya fasa sata. Sai ce me yasa aka fasa? Ce wallahi soran ne shi a mana afuwa a fitar da mu a hankali. Sai ce mene? Ya ce wallahi da Musa ce ice a soro na awakai ne. Ce wallahi shi kunna ka gani. Da aka kunna sai ga awakai. Sai ce to shi wallahi kai ma baka sani ba, in dare ya canja kansu da kansu suke. Tasarrafi ne na Shehu Ibrahim, tasarrufa kenan. Maimakon ya koma sai ce Shehu kawai ni na zauna a gidanka, ai mun addu'a satan ma in daina. Shehu Ibrahim gwalagwale ne guda uku ya ɗauko idan kabara shine dalilin arzikinsa. To haka zuciyarsu take, in dai ka bi su ka zama mutumin kirki. Duk wanda ya bi su kaga bai zama mutumin kirki, dama can to ba dan Allah ya bi su ba. Amma in dai Allah ka sa a gaba ka bi su, ai magana ta kare. Barawo ya shiga gidan Shehu Ibrahim, aka taru, wani ɗan shago ya fada, aka cika. Sai ga Shehu Ibrahim ce me aka yi? Aka ce wallahi wani barawo ne ya shiga kama shi, wallahi sai mun kashe. Ya ce a'a, ku kirawo shi. Aka kira ce ya sunan ka? Ya ce sunana Muhammad. Shehu Ibrahim ce subhanallahi, ya gidansa ne, kai ba barawo bane, kaji me wannan sunan ba barawo. Yace ai gidanka ne ka so. Yace kai ku buɗe wannan ɗakin. Aka buɗe, ya ce shiga. Ya ɗauko wata adaka, ya buɗo kayan sawa, ya koma ɗaya ɗakin, ya jawo wata adaka, sai ga irin duwatsun nan farare. Shi Ibrahim sai ce to za ka yi ɗaukar wannan? Ya yunƙura ya ce ai sai dai a rage. Sai ce duba ga menene? Sai ce duwatsu ne. Sai ce to rufe ɗauyanki ka ɗora. Ya ɗora. Shi Ibrahim sai ya zauna a kai. Ba ka iya ɗauka ba ce ce ai duwatsu sun yi nauyi, buɗe game. Sai ce sun canja dinariyoyi ne. Ce za ka iya? Ce za mu iya. Zai iya ɗauka. Eh to ba kuɗi ke so ba. Yayyayi kasa. Sai Ibrahim ce shimfiɗa mayafi ka ɗauki iya inda za ka iya ka ɗaure. Ya zuba, ya zuba, ya zuba, ya ɗaure. Ya ce ɗauki. To ya ce ai sun yi nauyi. Ya ce inda za ka iya na ce ma, saboda kai za ka ɗauka ka fita da shi a nitse. In ko sai an kama ma ne kaga za ka shiga matsala. Sai ce haka ne. Ya raba ya ɗaure da ƙyar ya saba kafaɗarsa. Ya ce shi Ibrahim ya za? Ya ce kuɗinka ne, duk sanda ka buƙaci wani abu kai ba ɓarawo ba ne, mai wannan sunan ba ɓarawo, kar ku ƙara ce ma ɓarawo, gidanka ne, kuɗinka ne, kayanka ne, ka zo ka karɓa kawai. Tun daga nan aka raba shi da satas. To isa su zuciyarsu yanzu waye zai kawo ɓarawo mai wannan suna ya saurare shi? Kaga babu. Sa za ka ce ku daga fito mun da kana, wallahi ne za ka haka za su ce. To su kuwa da ike dan Allah suke tafiya a zuciyarsu, komai nasu na kilasi ne, komai nasu na tsarkin zuciya ne. Shi sa kake ganin su saboda jin nauyin annabi da girman annabi da san annabi da suke kai. Wata rana shi Ibrahim ya haka, sai aka ce da wansa ai shi Ibrahim wallahi karama ne da shi, wallahi in ya je gonarsa zance yake da burraka. Sai ya ce sihiri ne. Ni dan uwan ce sihiri ke musu. Aka ce ba sihiri bane. Shi ka ce to ku tsaya, ba sihiri bane, da kai da kai ku je ku samu a gonar ku ce ya ba ku dabino a nan inda yake, i ba ku dabino a nan inda yake. Shi Ibrahim na sai ga su sai gaisa, wallahi dabino muke so. Sai ce waye aiko ku? A mu ne. Ce a'a ba ku bane, aiko ku aka ku ga wanda ya suka ce a yaya ne ya ce to kuka ce ku ne, to ku je gida. Suka ce a ai Shehu mu a nan muke so a ba mu dabina. Bishiyar da ita sai ga tana karkarwa haka, Shehu Ibrahim tana ta girgiza. Sai an ce ɗauko da kanka ya haka, sai ga hannu ya to da ya mika, sai aka ci kwaninsa dabino. Ya ce to ga dabinan. Suka ce ya baka? Ce annabi Muhammadu ne. Sai an ce ba za ka ji kunya ba a duniya, haka a lahira baka da kunyan mu. To wannan ya riƙe annabi, kai in baka riƙe shi ba za ka riƙe. To kullum haka waɗannan manyan bayan Allah suke da Ɗauki babin karamo musu, in ka ga irin abin da Allah ya musu, wallahi sai kai mamaki. Kuma ko a nan ma a ce sun cika duniya, sun cika duniya gaba ɗaya, ai ka san ba ƙaramar baiwa ba ce, ba ƙaramar baiwa ba ce. Shi sa ko yaya annabi in ka sake kai wani abu na ƙi na ƙwaya zarra dangane da annabi, to ka samu asara. Mutum ne a zamanin manzo Allah a Madina, ɗa ne yake cewa baba ka zo mu je gun annabi. Kaga dai an je an yi mubaya, baba kai ka tsaya, sai ce ka bari so nake gonan nan in gama ɗeba amfani. Baba annabi fa ya ce kai yaro abinci fa ka kula. Wai shi ta abinci ma yake yi. Shi ɗa yana nuna masa cewar wancan da zaka je gunsa shine komai, amma bai gane ba. Har nan annabi ya gangaro ta jikin lambun, sai aka ci karo da shi da baban wannan yaro. Sai ga annabi zai girma, sai ce malam za ka yi ban ruwa? Bai san dama annabi ba. Sai annabi ce za a yi maka mana, za ka biya ni? Sai ce zan biya ka. Annabi sai ga annabi zai tsallaka wajen haka, sai ga shingen ya buɗe, annabi ya shige, sai shingen ya dawo. To da mutumin yana da fasaha, inda ya ka aka sai ce to wannan ko shine wanda ɗana yake faɗa ne, kwakwalwarsa ba ta ba shi wannan. Sai ce kai malam na ga gun ya ɗan kauce ma ka shigo ya rufe. Sai annabi yi mashiru, sai ce na za a sha ma ice wannan. Da annabi ya ɗau gugan ya ɗebo ruwan haka haka yi, sai ruwan ya taso, annabi ya ɗebe shi. Da ya zuba shi a nan, sai ya gafo wannan ruwa kawai kansa yake wa da kansa hanya, ya shiga nan ya shiga tana yana gama cika gona kawai sai ga shuka tana sama tana sama tana sama, a kankace mai komai yayi a lokaci ɗaya. Sai ce malam wani iri ne kai? Aka ce da maza Allah wani iri ne kai? Ce mai aka ice a ya ban ruwa ɗaya gona ta cike kuma ta yi. Sai ce ikon Allah ne. Sai ya ciro inibi bi annabi ce to ba dan da matsala ba, ko ɗayan ma za a taimaka yadda wannan ta yi, ga ɗaya can ita ma a sha da ita. Sai annabi ce sai a yi. Sai ce mushe. Annabi da ya je ɗau gugan nan, yana ɗan zura wannan guga zai ɗebo ruwan wannan guga, sai ya sukuce sai faɗa. Da ya faɗa shi wannan gugan ina ya faɗa? Rijiyar. Yana faɗawa sai wato ainihin bismillah, sai shi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce kaga gugan ya tsinke. Wannan mutum sai ce da annabi ai kana sana ka jefa mun gugana. Sai ya cire mayafinsa sai ya jirge guda. Dan can nasa sai hango annabi a shingen uban. Uban kuma ya ce da annabi in fa ba ɗauko gugan nan fa za a samu matsala. Kaji ba? Sai uban yi haka haka da hannu ba ga annaba sai dan can yi tuwo a guje, uban yana kawo hannu sai suka haɗa hannu da hannun uban da hannun ɗan. Annabi shi kuma kawai na tsaye sai haka jira yake ji saukan mara. Ɗan nan ice baba wannan ne fa nake gaya ma ka kai ma hannu sai kau imar uban. Sai ce kamare ne ce auna mare ka ne sai kau a ɗaya kuncin. Sai ce wallahi baba ka hallaka, hannun da ya wannan haka wallahi sai Allah ya kona shi, Allah ba zai ƙyale ka ba. Kai wa hawa haka har ya rufe ido Allah sai ƙyale ka, ba zai ba. Baba ka yi asara. Sai ce asara? Ya ce ai ka taɓe. To kaga to ai annabi ne. Sai ce ya Rasulullah ai masa afuwa, wallahi wawa ne, wawan ƙauye ne, ai masa afuwa. Shi kuma uban gani yake dan yana cin fuskarsa a gaban wannan, shi kuma dan yana so i faranta annabi ya san wannan mutum in bar da wauta ba za ka kalli kamar annabi kai mamari ba. Ƙarshen mu'amala annabi ce a ba komai ai bai shi na ba. Annabi ya tafi sai ya ce baba ya ce wallahi wannan hannun da kai ma haka wallahi sai Allah ya kona ka. Abu ɗaya ne maganin wannan, kaga wannan hannun a samu gatari a sare shi, Allah a saka shi a cikin jaka mu tafi birnin Madina, na san inda iki, na san shi wannan annabin ba a taɓa shi, Allahnsa ibari. Mu je ya ga hannun an yanke, hannun da kai haka an yanke, watakila Allah ya kalli abin ya sassauta maka. Sai Ya ce wai in yanke hannuna? Ya ce ka datse shi. Ya ce a ni ba zan datse hannuna ba, in ya haƙura to shi kenan. Ka gani? To kaga da wanda ya san annabi ne sai ce a datse. Sai ɗan ya tattaro ce ku riƙe min baba da kyau,
abokansa ya wallahi
ba zan bari shi ba. In ɗaura hannun da igiya a kwanta da ina a'a a'a ba zai koma ba, sai ka katse hannun uba. Sai ya ɗauki yanki dungulmin ya naɗe ya naɗe ya naɗe ya ɗauki wannan hannun sai ya zira shi a cikin jaka. Sai ce mu tafi. Ya ce ina za mu? Ce wajen wannan da ka kai wa hannun. Ya ce zo mu je. Ya ɗauko jaki ya ce hau. Sai mai da uban ma kamar wani ɗansa. Kawo aka ce isin ku ce ya ɗora shi kai. Ya hau ma ya ce mu tafi, suka tafi. Suna sauka daga kan jakin, annabi yana zaune a bakin masallacin sai ya gan shi ya gane shi. Annabi baya so mata bai san me akai. Ka san annabi da karamci. Sai ya taso da sauri sai ce ya akai ne? Ba sai kun faɗa wa'yancan sun ji ba. Sai ya Rasulullah, babana ne hakan da ya ma wallahi har gani nake da ni da shi da auta miki. Kaga dan ya fahimci annabi sosai. Sai ce shine na sa aka yanke hannun nan ya Rasulullah, ni na datse shi ma da kaina. Ya Rasulullah, ai masa afuwa, wallahi in baka yafe maka wallahi dan wuta ne, ni na san sai ya cuta. Sai ce haka ne, ina a waccan jaka? Sai ce ka hannu. Ya ɗauko hannun sai ya ce kwance ma a jikin dungulmi, ya kwance. Annabi da ya haɗa karaf sai haka ya kewaye ya jijjiga kikis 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 kikis, sai hannu kuma ki jiga shi haka. Ya ce wallahi ya koma. Sai kalli annabi ya ce hannu na ya koma. Kaji sai ce wannan hannun naka sai ya fi ɗayan aiki. Sai ce ya rasu masa afuwa. Sai ce na yafe maka, na yafe maka, na yafe maka. Sai ga Jibril, Allah ce ka yafe, to shi a haƙƙinsa bai yafe haka ɗin da aka yi maka ba. Kuma ga annabi ya yafe, amma Allah ce shi a haƙƙinsa kai tun da ka yafe haƙƙinka, shi Allah bai yafe haka ɗin da aka yi maka ba. To yanzu da ya taɓa ya za a yi? Shi sa kullum ake so ka gane waye manzon Allah. Shi wa makaru wa makarullah wallahu khairu. Ka ji fa Allah ma makiri ne, ba ka bane ko? Ai shi ya faɗa wa makaru wa makarullah, kuna kulle kullen makirci, Allah ya ce ni ma ina kulla, wa ana khairul makirin. Ya ce kai ni ma ba ka bane? Ka taba Allah, Allah ya ƙyale ka. Eh, ko kara kuke so a yi a ba karatun? To shi ne ai in a ba karatun ne sai kana kulle kulle, Allah yana kulle kulle mamakirci shikenan. Eh, Allah kara mana ƙaunar ma'aiki. Sai wannan dan sai ce ya Rasulullahi, shi wannan baba kar a kalla, ka a kalle ni, ka ce Allah ya kalle ka, ai masa afuwa, kai zai kalla Allah, kai ya kalli komai. Annabi ya juya haka ya ce Allah ni za a kalla. Sai ga Jibril, Allah ce ya kalle kai abin da kake so. To ya ce a kalla, kuma ka san Allah zai kallace shi. Sai ce to Jibril na gode, ai masa afuwa, ai masa afuwa. Ai Jibril Allah, ai Jibril ce Allah ya ce ai kawai ya kalle ka, duk abin da kai shi yayi. Kaga ya sauka da kan fushinsa, ya sauke Allah daga kan fushi. In Allah ya tunzira mai saukar da shi manzon Allah ne. Wallahi shi sa kake ganin ko abu ne ya ta'azzara ko magun annabi ka laɓe, to zaka samu nasara akan abu. Amma idan annabi ya sulle maka, to dama shi Allah almuntaqimu ne, ba kyau. Amma shi manzon Allah kullum baya hawa tudun naki, kullum annabi mai afuwa ne. Kaga abin da yake faruwa kenan. To sannan fa aka yi masa afuwa. To yasa kullum ake so in kana son Allah yarda da kai ku zauna lafiya da shi, to ka riƙe annabi, ka so manzon Allah, ka kula da sha'anin annabi, to Allah zai ma komai. Allah ya sa mu dace. Masha Allah, me tambayes?
To alhamdulillah, Akwai tambaya guda uku, amma za a karanta ɗaya saboda a samu a yi addu'a. Mai tambaya ya ce, malam, tambaya ta ita ce, akwai karatu da na ji an faɗi sunan auliya'u, an ce guda biyar wanda su ne ke bantattu ko fitattu. To a ciki an faɗi guda biyu, an faɗi Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kuma an faɗi Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu. To shine muke suke ake son a ji kuma guda uku. Shine tambayar ta, Allah ya ƙara lafiya.
Waliyai ai suna da yawa. Ka ɗauki Jami'ul Karamatul Auliya, waliyai 800 ne a cikin littafin. Ka je kasuwa ka tafi yanzu ka siyo shi. Da ka je ka ce aban Jami'ul Karamatul Auliya, akwai su Umarul Futi, akwai su Yau Hallaji, akwai su da Abdulkadir, ai suna da yawa kuma da an san su ko ba a san su ba. Duk waɗannan waliyai ne sun yi abubuwa na karamomi. Misali, Shek Umar Futi wali ne kuma batijjani ne, cikakken ɗan Tijjaniya ne. To sai wani yake ce, aha, an ce ai kai wali ne, irin dai yan zolayen nan. Sai ya ce masa, to ai ita walittaka Allah ne ya san wali. Ce, a yo aka yi ana ce ma auliya, a auliya ina dai zolayarsa. Ran nan ya gangara sai ya ce, a auliya ko wani ko kai ce zo mu tafi. Shi Umar Futi yana tafiya, yana tafiya, shi Aliyu Hiti kai yana gangara, shi Aliyu Hiti wannan mutum yana bin sa. Sai suka je bakin ruwa suka tadda mace tsirara, mamanta a tsaye da santsi da kyalli. Shi Aliyu Hiti ibn Hiti sai ya ce zo mu je. Allah mai halitta, kaga wannan ga ta budurwa ga mamanta a tsaye. Ije ya shashafa nonon shi waliyin, ya ce zo ka ji santsi. Da garin santsin yana haka sai ya rinka kai mata rida, ce kai santsin na ce ka ji. Suka gangara can sai ga wani maciji ƙato, sai ce wancan da santsi wancan kuma kaushi, zo mu je ka ji. To wali ne shi, wancan santsin bai dame shi. Ya ce a maciji ne ba, ce abu ka rarrabe su, ai bai kama ka rarrabe su ba, ai ba a rabewa. Ika ya gangara gun katon maciji, ya ji ya shafi kan macijin kawai sai fasa kai ike, ya shafa kirjinsa, ya shafa kansa, ya ce wallahi bayan sa waccan kuma santsi, so ka taba ka je kai Aliyu. Sai buɗa sai gudu. Wallahi da ya wayo sai ga macijin yana bin sa a baya, ya buɗe mai ido, izo ki shige unguwar aka rirriƙe shi da kyar.
Har wannan
wali ta yi cewa Ali bin Hiti ne. Aka ce wai to me kai masa ne? Wallahi Ali bin Hiti kashi na sai a riƙe shi. Sai da Aliyu da aka ce da Allah wallahi yaro ne makocin nan naka, ya ce wallahi ni ban san abin da aka yi ba, kunji kunji kunji. Sai aka ce to ya haukaci kuma don Allah ya masa afuwa. Sai ce a bashi ruwa. Aka biya Ali bin Hiti ruwa, i alwala, i kuskura bakinsa a gaban shi wannan shaƙin yaron, i kuskura baki, i zuba, i face majina, i zuba, ya ce ɗauki ka sha. Ce har majina ka zuba, wuce ba za ka sha ba, sai ka sha, ba waraka kake nema. Wallahi ɗauka ya shanye, yana shanyewa sai razanin ya rabu da shi warki. Ya to sai ce a karama kallon auliya, sai ya zira ne shi ke bai kuma tsokanarsa ba. To su waliyai suna nan dankam na Allah. Akwai Sidi Abdulkadir ibn Musan Junki ibn Ummul Khairi radiyallahu anhu. Kullum wata mace ɗanta a Bagadad sai ce kai na san Sidi Abdulkadir, ta ce ai jikan annabi ne, dole a so shi. Kullum sai ta ce kai shirya an kai ka gunsa. Ta ɗauko shi kafa da kafa ta kashi haƙƙun Sidi Abdulkadir, ce wannan ɗana ne, amma kullum magana sa kai, yau dai na baka shi, ina so ka mai da shi kamar ka. In ji faɗanta ya koma kamar Sidi Abdulkadir. Sai ce to ba komai, dama ɗakuna nan na shiga halwa. Sai sa ɗan a halwa, sai gurasa ta bushe ƙauƙau, sai ya raba ta uku, sai ya biya ɗan rabi, ya ce ka rinka jiga ta da kana ci, ka ci gaba da aikinka. In an baka abinci ka ci ka ƙoshi ba za ka zama wali ba. Kullum ana so yunwa ta rinka nan samun ka, kuma abin da za ka ci ma kar ka jiga shi, yanka ya jiga shi. Wata 6 matar sai ta dawo, tana zuwa Aka ce ai shehun yana can ɗakin. Tana shiga ta tattasi da Abdulkadir yana cin kaza, ina yagar naman kaza ina ci. Sai ta ce ashe shehun ne a ciki? Ce eh, ai ɗan naki na can ɗakin. Tana shiga ta ga ɗanta yana cin gurasa bushashiya. Ta da ta ce she ina da magana. Ya ce to she isa da ce bai zama kamar kai, she kana cin kaji yana cin gurasa bushashiya. Sai ce aikin ce ya zama kamar ni. Sai an gogar da zuciyarsa da Allah, haka kawai ba zai zama kamata ba. Kaza fa kake ci, kalli kaza fa. Ce kaza ce nake ci. Sai tattara kasusuwan kaza sai zuba a ciki, sai ita ki murfi ci kun bi izini, shi da izinin sama ci. Sai furin ya buɗe, sai ta fito, sai ta rinka wannan abun, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah Allah, Muhammadu Rasulillah, aljili waliyillah. Kaza ce ta wannan fikir. To ai duk dan Kadiriya ya san wannan. Ka san mu ko ina muna dan lekawa. Eh, ka gani. Sai ta ce a yaya na ga kaza tana ce to ai kin ce ɗanki zama kamar ni, in kina so ki zama kamar ne irin wannan abun sai ya ci gurasa can bushashiya. Shekara 40 zai yana ci. Ta ce a ba shi to ba zai zama kamar ka ba. To shekara 40 kana cin bushashen gurasa, ka san ko ai ba za ka mashi si da Abdulkadir. To duk wa'annan waliyan na Allah haka ne, waliyai ne na zamanin Annabi Muhammad. Annabi sa ice al'ulama'u ummati ka anbiya'i bani Isra'ila, malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila irin su Annabi Musa da makamantansu. Haka siffata malaman al'umma sa manzo Allah. To na baya sun yi karama bare na yanzu. Wancan bana bayan can wanda ma ba su samu zamanin manzo Allah ba sun yi karama, ya al'umma annabi take. Duk wannan abun da ake gani ba karama al'umman manzon Allah ba ce. Duk abun da ka gani yanzu na ba da mamaki ai karama ce. Ba dan karama ba ce sai ake duk haramun ne mai aiki da su. Mota karaman manzon Allah ce. Da ba karama ce a ce kan wanne hau mota annabi bai hau ba, haramun ne ka hau. Yaya yanzu aka ce ka kawo mota? Ai kaga yaya matsala sabuwa ta zo ko bata zo ba? Kaga ta zo. To karama annabi ce, mashin karama ce, jirgi karama ne. Kuma ka duba inda wuta ta zama rahama akan al'umma annabi Muhammad, duk karama ce. Ba ga wuta ba za a jona, amma furci sai ya ɗau kankara, wuta ce bayan sa wuta, ciki kuma kankara. Ga AC ga wuta kuma, amma AC za ta baka sanyi. Duk wannan karama zamanin manzo Allah ce. A baya dai an yi, amma ba irin wannan karama ba. Duk abin da aka biyo annabi a baya al'umman manzo Allah an ba mu gashi nan, muna ana ta tasarrufat da su gaba ɗaya. Shi sa ƴan uwa Allah ya sa a dace, lokaci ya hararo. Saboda haka duk wanda ya zo nan.
To mai tambaya ta duba tambaya ba ce, ya ce Allah ya ƙara lafiya, duk shekara muka zo kafin a yi addu'a akan ba mu salati na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da Allah muna neman alfarma a yi mana tajdidin wannan salatin tare da lamuni. Allah ya ƙara lafiya.
To an gane ku, akwai salatul fatihi wacce idan mutum yana so ya ga manzo Allah alayhi salatu wassalam, ya samu farin yanki, farin yanki alawayu haka fari, nan fuskar sai ya rubuta salatul fati, can ɓarin sai ya rubuta jauhara, farko ƙarshe. Sai ya samu turare, amma turaren kuzbara zai samu, kuzbara. Kaje gun Islamic chemist ka ce a baka na naira 100 ko 200, za a baka kuzbara. Za a gan shi kamar 'ya'yan gero ike, kamar 'ya'yan gero haka turus ike. Yau wato gashi ma waye ka yi wannan? To ka gan shi kuzbara kenan. A rarraba musu a wato to ka gan shi kamar 'ya'yan gero gero, ka gan shi shine kuzbara. Shi Ahmad Tijjani radiyallahu anhu shi ya ba da wannan.
In ka ɗauki jauhara sharhinta da ya yi, ya ce ka samu yanki fari, ka rubuta nan jauhara nan salatul fati, sai ka samu kusbara, sai ka turara wannan yankin, sai ka ɗaura shi a fuskanka in za ka kwanta. Sai karanta salatul fati biyu ga ɗaya idanka, jauhara biyu ga ɗaya idanka. In ba za ka iya jauhara ba, ka yi salatul fati biyar. In ba za ka iya salatul fati ba, ka yi jauhara biyar. Kaga an baka buɗi ko an baka dama. Sai ka samu mayafi, sai ka kudunduna, sai ka ce Allah ka nuna annabi Muhammadu, ne tawassali da jauhara, ne tawassali da salatul fati, Allah ka nuna annabi Muhammadu, ne tawassali da jauhara, ne to da salatul fati, Allah ka so uku ake yi. Sai ka rufe idanka kawai, sai kwanta a cikin wannan mayafin naka. To abin da Shehu Tijjani faɗa, idan baka ga annabi a wannan daren ba, to kana da matsala, kana da matsala. Ka je ka gyara matsalarka tsakaninka da Allah ko tsakaninka da tafiya akan manzo Allah. So ɗaya ce, in dai baka gani ba kai wannan abin da ya gaya ma, to kana da matsala. So da ka na ba ku kowa ya je, tunda yanzu ba abin da ake so fiye da ganin annabi. Sannan Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma ya ba da salatul fati, yace ka samu lubban zakar. Lubban zakar abu ne kamar ƙaro za ka gan shi, amma za ka iya murmushe shi haka, amma komai na ƙaro ne. To in ka ɗauke shi, Shi Ibrahim ce sai ka marmasa shi, ka marmase shi haka, ko ka daka shi, sai ka rubuta salatul fati ƙafa bakwai ba numfashi. A misali, in ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi, sai ka ɗauki alƙalamin. Misali ko ka yi numfashi ai ko yawwa, wai kai wai ai dan kwatanta numfashi ne yawwa, har ka gama. Da ka ji za ka yi numfashi, ɗauki alƙalamin. Da ka gama numfashi, ɗora. Ƙafa bakwai, sai ka wanke, sai ka zuba a cikin wannan lubba zakar, sai ka rubuta jauhara ƙafa uku, kaga 10 kenan. Sai ka wanke, sai ka zuba a cikin wannan lubba zakar, sai ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, sai ka zo bacci, sai ka ce Allah ne tawassuli da salatul fati. Salatul fati har yanzu ba a samu malamin da a duniya zai fassara ta duka ba, wannan salatul fati, saboda shi Muhammadu Bukari wanda ya same ta a mafarki ya same ta, kuma da ya same ta a mafarkin sai da ya salatin annabi 333,000, istighfari 333,000, an gane, yayi hailala 333,000. Ice Allah ka ban salatin da zan wa annabi ya cika duniya. Allah ko in rubuta shi ko kai ka bani ko annabi ya bani. Haka ya ce. To ka ƙarshen mu'amala me ya faru? Yana ya kwanta ina bacci a kusa da ƙoramar Nilu, sai ka daga gabas wani haddari baki wulin ya taso. A cikin haddari bakin sai ga wani farin haddari fari tas. Daga cikin wannan farin hadarin sai ga wata mashi an so ko wata takarda ta azurfa fara tas, ta to warwarwar cak a gabansa ta ciki. Sai ya ɗauke, sai ga Allahumma salli har zuwa wa miqdarihil azim. Ikaranta, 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 ya ta karanta, ya ta karanta, ina farkawa dama katibi ne, ya ɗauki biro da takarda sai ya rubuta ta. Sai ya tara shehunai guda 70, manyan malamai masu faɗa aji akan karatu, sai ce an mun wahayinta. To wannan kalmar da ya faɗa sai ake cewa duk wanda ya karanta ta kaza ne. To ai wahayi, inna auhayna ila ummi Musa, annabi ya ce kudan zuma ma ba amma wahayi ba, amma ai ba annabi ba ne. Faɗan wahayi ba ai take nuna wai annabta ba, amma kaga wahayi aka yi mata na ilimin ludanni. Allah da yawa yakan kama abubuwa a cikin Ƙur'ani da yawa, Ba wannan abun ana nufin yanzu tururuwa suratul namli ko ba ba suratul tururuwa, tururuwa ce fa ta ga Annabi Suleiman daga can ya to da runduna, ita kuma sun fito su da yawa. Ta ce ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahdimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Ya ku turuwai ku gudu kuma shiga cikin gidaje, ga Suleiman nan da rundunarsa kan tattake bai sani ba. Sai Allah ya ɗau zancen sai ya jefa kunnen Suleiman, yana zuwa daidai gunsa ya tsaya, sai ya sallama. Tururuwar da ce wannan magana sai ta leko sai ya kamo kafarta. Ka ji wani annabi tururuwa ba, sai ce na ji maganarki, sunanta hin ɗaya, mace ce ma. Ya kamo kafa ta baya ta ce me kika ce? Ta ce sa na ce yan uwana su shiga rami kakkata ke. Yace to na ji ki, ku koma ramin, roƙon ruwa kuka fito mu ma haka Allah zai shayar da ku da roƙon waɗansu mu kenan. Koma sai ta koma cikin ramin. Sai Allah ya ɗauko kissa ibi annabi Muhammad labari zancen tururuwa da annabi Suleiman. Kaga dabba ce, amma dan ta wannan an ce annabi ya ce, to wahayi baya nufin wannan. Shi da ya faɗi wannan yana nufin an mau wahayinsa a mafarki an ce kaza, kuma mafarki abun nan ne yankin annabta ne. Annabi ya ce 60 daga cikin 100 yankin annabta ne, ko babun da Buhari da Muslim suka rawaito. Kuma kissa Yusuf gaba ɗaya mafarki ce, ko ba annabin da yake bayyana a duniya zama annabi sai an yi mafarki da shi. Karewa kenan. To ƙarshen mu'amala Muhammadu Bukari wannan salatul fati da ya tara shehunai 70 sai ya ce da Allah yana a fasara ma ita. Sai suka ce karanto mu ji. Ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah ka tsira da taslimi ga annabi Muhammad. Alfatihi mai mabuɗi lima ugulika ga abin da kai Allah ka kulle. Sai aka ce me tsaya iya nan, me Allah ya kulle me annabi ya buɗe. Sai ce ni ina ganin Allah ya rufe kansa da kansa ruf, ba wannan isan shi. Annabi sai ya zo ya buɗe sanin Allah, ya buɗe Allah, ba wannan isan Allah sai ta hanyar annabi. To Allah ya buɗe Allah a rabon. Sai wani ce kayi ƙoƙari amma ba haka na fahimci ayar ba. Sai ce abinda wannan ayar na karance ta alfatihi lima ugulak, Allah subhanahu wa ta'ala ya kulla halitta halitta shi kansa ba a san shi ba, ba sai ya bayyana za a san shi ba, to bai bayyana ba. Sai annabi ya buɗe makullin da Allah dole sai ya fito an san shi sannan a san shi ta hanyar wa, ta hanyar annabi. Sai wani ce ka yi ƙoƙari, ni kuma abin da nake gani ba shi nake gani ba. Allah ya kaddara za a yi ma ibada, wannan ya fara bauta ma annabi Muhammad ne, ya buɗe ibadar da ba a taɓa yi ba. Allah ya kulle shi ma kansa da kansa ba za a ibada ba Allah ya, amma annabi buɗe ibada. Sai wani ce kai kai ƙoƙari ba haka fasarar take ba. Wannan ba alfatin ce ake so a fassara ta, ko kowane shehu tashi yake a shehunan ne fassarar. Yace ni kuma ina ganin wannan kalmar ba haka take nufi ba. Allah subhanahu wata'ala ya kulla aljanna, haramun ne annabi ko wani annabi ya shiga sai annabi Muhammad ya buɗe sannan ta halatta akan kowa. Shi ke buɗe abin da Allah ya rufe. Wani ce ba haka yake nufi ba. Da suka rinka fasara haƙƙi zuwa a hisabi, a tafi wuta a tafi aljanna a rufe gaba ɗaya. Suka ce kawai wallahu alam, iya nan gun ba zai fasar ba. Duk malamin da ya sai dai iya nacin sai ya ƙyale ta. Shi sa kake ganin da aka tashi ba ta dama sai aka ce in ka karanta ta, in ka karanta salatul fati kafa 777 ka karanta ta gabas, 777 yamma, 777 kudu arewa, nawa kenan? Hudu kenan. Sai ka dawo kai sujada, ka ajiye goshinka ƙasa, ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ka karanta 41, ka roƙi Allah duk buƙatar da kake so ba za ka bugu ba sai Allahu ya baka ita. Kuma in ka ɗauki bayanin da Shu'aib akan salatul fati, ita tana korar talauci.
Tana janyo arziki, tana kusanta ka da Allah, ta kusanta ka da manzan Allah. Ya ta bayani a kanta, ya ce ma ka karanta adadin da kaga za ka iya. Kaga an ma saki inda ka dama haka za ka yi. An gane? Shi sa 'yan uwa ake so a tsaya a karanta daidai gwargwado. Allah ka samu dace. An gane? Shikenan ko? To ba wani mai wata magana ko? Ko akwai mai tambaya? To bismillah. Na? Takaba? Me takaba? To ana kai namiji ne. Ya ce takaba yake so yayi. Kaga sai ga eh, Hausa ce ta zo haka. To ita abin da takaba take nufi, in mace mijinta ya mutu, mace haramun ne ta takaba akan babanta ko babanta ko wanta ko kananta, sai akan mijinta. Za ta arba'ata ashhurun wa ashara, haka Allah ya ce, wata 4 da kwana 10. A wannan takaba ba za ta sa kwalli mai kyau ba, za ta sa kwalli don magani ko kwalli mara kyau. Ba za ta shafa hoda mai kyau ba mai kyalli, ba za ta shafa turare wanda za ta gilma a ji ƙanshinsa har a kalle ta ba, ba za ta yi ƙunshi don ado wani igani ba a wannan wata 4 da kwana 10. Ba za ta fita ba sai da lalura. Inda lalura ba ta da mai bata, 'yar kasuwa ce, ta fita ta nemi kuɗi ta dawo ta ci gaba ta kabata in ba ta da mai bata. Amma inda mai bata ko mijin ya ba wani abu a ciki za a taimaka mata. Ai ka gane? Amma ba ta da shi za ta yi wannan. To wannan shi ake kira mace ta tsara kanta a gida, gidan mijinta. In ba shi da shi ta koma gidan iyayenta ta kaba. Wannan shi ake kira ta kaba. A kwarkwatas ba ta kashe kwarkwata, cutar da ita za ka yi. Ta kaga za ta wanki ba, ba wai tsafta ne ba za ta yi ba, a'a, kace wa'annan da na gaya ma aine ta fito ne a gani ko ƙunshi, sa kwalli, hoda, ai kaga wannan za a gani. Sai aka ce dukkan ta sa wannan su jambaki da sauransu. Amma in a gida za ta wankanta, to kai kwarkwata ma. To amma mai cuta tana cutar ta kace kar ta kashe. Wacce ba za ta kashe ba mai aikin haji, wacce ne ya ɗaura harami, in ya kashe kwarkwata sai ya ba da akuya. Ka gane? Wannan kuma fannin hukuncinsa daban. Yawwa, wannan ko ita mai ta kaba komai za ta yi, ta kashe kwarkwata, ta kashe sauro, ta kashe kuɗin cizo, duk ta kashe wa'annan, ta share ɗakin ta, ta kwalliya a jikinta, ta sa hijabi, amma katte abin da za ta ja hankalin mutane, kuma haram ne wani ce na santa dan mata aure ce har sai ta gama. Kaga dai mijinta mutuwa yi, tunda Allah ne ya sa dokar sai ta mutu. Wannan shi ake kira ta kaba kawai. Amma fa duk abin da za ta fita ta nemi kuɗi, in ba mai bata za ta ji. Yawwa, an gane ai. Yawwa, sannan abu na ƙarshe, an gane ko? Abu na ƙarshe shine akwai, tunda yanzu ana cikin yan, ana samun yan matsaloli haka na rayuwa, to zan ba ku wata addu'a wacce za ku kori talauci, amma sai mutum ya dage. Ka san ita addu'a in baka dage ba to sai ka gama kamar sunan Allah ya nema gizo. To ai wani zai ja ija ya ja, sai Allah ya jarrabe shi, sai ya ɗauko sabon talauci sai ya ɗan turo masa, sai ga yaya. To in bai gama fahimta Allah ba sai ce kai wannan sunan yayi tsauri ba in canja wani. To kuma in ka canja ma dai Allah nan dai shi ne Allah, ko ba haka ba? Yawwa, to idan aka tashi jonin addu'a ne guda biyu. Na farko akwai ya hayyu ya qayyimu, akwai ya samadu as-samadu Allahu samadu. Su ake jona wa'annan guda biyan, ya hayyu ya qayyimu, ya samadu as-samadu Allahu samad. Idan mutum yana so ya rabu da talaucin da idama, ɗan kasuwa ne, kasuwancin baya masa albarka, Ko da ya samu kuɗin su rushe, ka san ba abin da ya fi wannan tashin hankali. Ka nemi kuɗi su ki zama, su ki zama, har ma ka rinka tun kana zargin kanka sai ka fara hararo na kusa da shi, na kusa da kai, haka kawai ka jona masa. Bayan ta ɗauro ba haka abin yake ba. Kawai wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Kawai kar ka sake ka kawo wani mutum ka ce shi hana ka arziki, ba mai hana arziki sai Allah. Kuma ko abu ne kaga ya same ka, dogara da Allah. In ka dogara da Allah, Allah zai isan maka. Kuma musulmi ba a so ya kullaci ɗan uwansa musulmi, musulmi ko ba a so ya yi mugunta ga wani ɗan uwansa musulmi da zai cutar da shi, babu kyau. Idan aka tashi za ka yi alwala, za ka yi sallah raka'a shida. Raka'a farko ya hayu ya ƙayyimu, in kai fatiha kana tsaye, ba sura ake ba, to sura ya hayu ya ƙayyimu za ka yi. Ya hayu ya ƙayyimu, ya hayu ya ƙayyimu, ya hayu ya ƙayyimu, sai kai carbi ɗaya. Ya hayu ya ƙayyimu ɗaya kenan. Me kan ce ya hayu ɗaya, ya ƙayyimu a haɗe suke. Ya hayu ya ƙayyimu ɗaya, sai kai carbi ɗaya, ƙwaya ɗari kenan. Sai kai ruku'i, kai tasbihi, sai kai ya hayu ya ƙayyimu 20. In ka ɗago ya hayu ya ƙayyimu 100. Duk abin da kai 20 amma tsaye ne 100. An gane ai. Sai kai raka'a biyu, kai tahiyya, kai sallama. Waccan ma biyu har guda shida haka za ka yi. Kana gamawa sai ka zauna ka ce Allah, ina tawassuli da wannan sunan naka ya hayu ya qayyimu, kai raye ne da kanka kake, baka buƙatar komai abun kowa. Allah ne ina da buƙata abun, ka san buƙatar ma. Talaucin ya yi yawa, ramar rahimina, ina so a sassauta shi, a aiko mun da alheri, a aiko mun da buɗi. Ina da iyaye kullum abin da za su ci ni nake bayarwa, Allah ka shi na babu. Kai dai tawassali da abin da idame ka, shi kuma Allah ya fi ka sanin abu.
An gane?
Sai ka zauna karanta ya samadu as samadu Allahu samadu. Ana so ma in kana yi inda wani a kusa da kai ya ringa ɗan ji. Ya samadu as samadu Allahu samadu, ya samadu as samadu Allahu samadu. Za karanta 1111 yau da waccan sallar ta ya hayyu ya qayyimu 100. An gane? Gobe in ka tashi sai kuma irin wannan sallar ya samadu as-samadu Allahu samadu, nan ka kallata. An ka tashi kallaci nan ka ce Allah, in arziki na a nan yake, Allah ka shina, Allah ka haɗa da nan ɗin in tafi. In wani za ka danka mun, Allah ka sani, ka danka mun shi, tunda arziki sula ne, ko ba haka ba? Sai ka yi 1111 jibi sai kallaci nan, amma dai sallar gaba za ka kallata, yawwa, amma addu'ar nan za ka kallata. Gata sai kallaci nan. To in ka gama rana ta biyar sai kai sallar, ba za ka ya samu da asamu da Allahu samadu ba. Sai ka samu riga da wando masu ɗan kyau ka wanke su, sai ka samu wani wannan ka san wancan yana fama da talaucin kayan sawa, sai ka ce gashi dan Allah, da ɗan takalmi ko da silifa ne, yan hula a nan naka ci. Misali ne ko? Sai ka ɗauka sai ka bayar dan Allah, sai ka sai abinci, ka samu wani mutum wanda ka fahimci wannan akwai yunwa tare da shi, ko rabin kwano ne, sai ka ci wannan da Allah a ɗanyi abu ka ɗan ɗauki 200 ka ɗora ma Allah, na bayar dan kai ne, buƙatar nan ta dai Allah ita ce kafi ni sani, Allah a biya mu. Kai shiru da bakinka, ka ƙudurce kawai Allah ya biya ma, sai ka ga ta inda Allah zai aiko ma da abu. Wannan shi ake yi, a daure a riƙe wannan. Yawwa, in aka riƙe wannan ana samun dacewa. Allah ya sa a dace, Allah ya taimaka, amin. Allah ya dafa, Allah ya faranta. Duk wanda ya zo nan a zauna, a zauna, dan zauna gama addu'a. Duk wanda ya zo nan Allah ya saka mata alheri. Duk wanda ya zo nan dan zauna, dan zauna, ai afuwa, ai afuwa, ai afuwa. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Duk wanda ya zo nan na nesa ko na kusa Allah ya mai da lafiya. Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa, Allah ya faranta muku, Allah ya aiko da buɗi, Allah ka tsare abin ƙi gida da waje.
Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Iyaye Allah ka yi musu rahama, Allah ka saka musu da alkhairi. In ana tare Allah ka ja kwanansu, Allah ka azurta su da lafiya, Allah ka sami musu hidimar da za ka karɓa. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Makaranta kul huwallahu kafa uku. Matasan da ba su da aure Allah ka aiko musu da hanyayi, Allah ka ba su buɗi, Allah ka ba su dama. ‘Yan mata Allah ka haɗa su da mazaje na gari, Allah ka haɗa su da mazaje na gari, kuma Allah ka sa sun dace. Wanda yake da sana'a Allah ka mata albarka, wanda bai da sana'a Allah ka bashi. In ka bayi sana'a yi Allah ka sa mata albarka. Wanda bai da aiki Allah ka bashi aikin yi, in ka bashi ka sa ma albarka. Inda aikin kuma Allah ka riƙa mata shi. Wanda bai da jari Allah ka bashi jari, in ka bai jari Allah ka sa albarka a ciki. Alfarma Annabi alaihi salatu wasallam. Allah ka sa an dace. Kuma sannan abu na gaba shine ga zaɓe ya to, duk wanda zai aikin alheri ya taimaka addinin musulunci Allah ka bashi. Duk wanda zai kula da addinin musulunci, kula da musulmi ko haƙƙinsa Allah ka bashi, Allah ka taimaka masa. Mu ba mu san su ba, Allah ka san su. Allah ka dafa duk wanda za ka yi zaton shi ne sai ya ce ka ba shi ba ne. To Allah kai kasance ka zaɓo mana nagari wanda ka amince ma ka yarda da shi, wanda za ka danƙa ma a hannunsu. Allah ka ba mutanen kirki wanda za su kula da addinin ka kuma su dafa al'umma kowa da kowa.
Allah ka sa mun dace. Duk wata funa Allah ka tsare mana ita. Fituntunu da ake fama da su Allah ka sauƙi, Allah ka sauƙi wanda duk suke fama da shi Allah ka sauƙi, Allah ka janye, Allah ka daidaita, Allah ka daidaita, Allah ka janye abu. Tun ana irin wannan laifuka ne na al'umma. In ana laifuka an saki Allah sai Allah ya ƙyale ku iku iku izira muku ido. Masu ganewar sai a dukufa a koma gun Allah, a yi ta istighfari, ana hailana, ala salatin annabi, ana tawassuli. Don Allah ya kallata sai Allah ya yi, sai a yi abun kamar ba a taɓa yin sa ba. To Allah ka samu dawo haka tamkar ba a taɓa yin sa ba. Allah ka sa a dace. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Allahumma aj'al sabahana sabaha salihina wa masa'ana masa'a salihina. Allahumma arzuqna khairu sabahi wa khairul masa'i wa khairul qada'i wa khairul qadari. Asbahana fi amanillahi wa amsayna fi jiwarillahi. Subhanal abadil abadi, subhanal wahidil ahadi, subhanal fardis samadi, subhanal ladhi lam yattakhidh sahibatan wala waladi, subhanal ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'ud du'a'i, ya wasi'al a'ba'i, ya arhamar du'afa'i, ya rafi'as sama'i, ya sari'al jaza'i, ya azimas sana'i, ya qadimas sama'i, ya kathilul wafa'i, ya latif lima yasha'u, ya mahmudu, ya ma'abudu, ya mashakuru, ya mazakuru, ya ma'arufu, ya miyassaru, ya azizu, ya rahimu. Mun kama kafa da Annabi Muhammadu. Duk wanda izo nan yake da wata buƙata, inna Allaha alimun bi zati sudur. Allah ka san bukatun bayinka, Allah ka biya musu, ka sada su da alkhairi, ka sada su da biyan buƙata. Allah ka sa an dace. Idan aka yi tawassuli da Annabi, Allah yakan biya buƙata. Dan waccan aya ta tawassuli ce, wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah walau annahum iz zallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasula lawajidullaha tawwaban rahima. Mutane ne suka zo gun Annabi, ya ce ku je ku istighfari, Allah ya karɓa. Suka ce to, suka zo suka istighfari, sai wani ce mu koma gun, suka ce a ai mu tun da ya ba mu ina ruwan mu da shi, kaji ba. Sai Allah ya ce a a da dai sun suka yi wannan zaluntar kansu da kansu, ja'uka sun zo gunka, fastaghfirullah, a gabanka suka nemi gafara Allah,
Wastaghfara lahumur rasula, ka sa baki ya Annabi Muhammad, ka nemo musu gafara bayan nasin kai ka sa baki, lawajadullaha tawwaban, da sun samu Allah tawwaban, mai karɓar tuba ne, rahim mai jin kai ne. Amma tunda sun ce a ƙyale ka su su je da kan kansu, su ba su da kusancin da Allah zai karɓe sai sun biyo ta gidan Annabi Muhammad. Yasa duk abin da zaka yi in ka riƙe Annabi ka sha. To Allah muna tawassuli dan martaba da kai wa Annabi Muhammad, dan darajar da ka bi Annabi Muhammad, dan kadarinsa da miƙidarinsa wanda ka bashi, dan tsarkin ɗabi'arsa da ka yaba, dan maganarsa da ike kace kai kake yi. Allah dan inda ike a fadar la ilaha illallah, duk nan bayan ka ne suna da bukatu amma sun kama kafa da Annabi Muhammad. Allah kalli bukatanmu, kai alganiyu ne, alfattahu ne, sannan kuma alƙaharu, aljabbaru, almutakabbir. To ga bayan ka duk mun cika da buƙata. Allah kowa yana buƙata tare da tamu da ta 'yan gida wanda suke gida suka ce musu addu'a, da 'ya'yanmu da mata da 'yan uwa da makota. Allah duk ka san buƙatar, kuma a sakan da ka ce ku je an gama. To ai mana dan Annabi Muhammad. Allah biya buƙata, Allah ka sa an dace, Allah ka sa an dace. Alfarma Annabi, rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Malam a cika da addu'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shak Allah saka da alkhairi, Allah ji kan yaya, Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa, Allah kai kowa gida lafiya.
Amin.
Allah saka.
Amin.
Allah ba da lada, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah wannan al'amura da shek yayi da sauran malamai da shehunanmu da suka zo wannan wuri mai albarka, da 'ya'yanmu da surukanmu da malamanmu da alaramanmu da kowa da kowa, to Allah saka ma kowa da alkhairi.
Amin.
Akwai wanda suna so su zo wannan wuri ma, to Allah bai kasu ba, su ma Allah saka musu da alkhairi.
Amin.
Wasu labarin shak suke ji, to amma duk da wannan soyayya su ta je yanda shak yake hidima ga san wanda yake san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan alamar ya yadu. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah amfani zuriya shak.
Amin.
Allah ba lada.
Amin.
Akwai mai unguwa mun zo da shi, shi ma ya zauna tun da wajen sallar magariba ƙarfe 8. To Allah saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya bashi ƙarfin gwiwa abin alkhairi da yake yi.
Amin.
Allah ƙara mishi lafiya.
Amin.
Akwai wannan shugaban mai gari Haruna Batura, Allah saka da alkhairi, shi ma ka gaishe shi.
Amin.
Jama'a Allah kai kowa gida lafiya. Allah saka da alkhairi. Allah ƙara arziki mai albarka. Wannan unguwa ta ma Allah albarkata da ita.
Amin.
Wannan fitintunu kamar da shak da sauran malamai suka faɗi, Allah ya yi mana.
Amin.
Allah ka yaye mana talauci da jahilci da kafirci.
Amin.
Allah ka kare mu sharrin Yahuda da Nasara.
Amin.
Allah ka zauna da mu lafiya.
Amin.
Allah albarkaci zuri'a mu.
Amin.
Allah kai kowa gida lafiya.
Amin.
Allah ba da lada.
Amin.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Wannan wuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san an yi haka, to Allah tabbatar mu da alkhairi.
Amin.
Allah ka sada mu cikin aljannar firdaus dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Al'amura jama'a suna so su yi ga masu wanda za su je nesa da sauransu.
Amin.
To abin da zamu iya cewa kuma alhamdulillah, shakki duk komi duk abin da an waɗi ya faɗa ya faɗi ya faɗi, to Allah saka mishi alkhairi.
Amin.
Allah ƙara mishi lafiya, Allah ƙara mana lafiya.
Amin.
Allah ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ƙara mana ilimi da basira da fahimta.
Amin.
Allah ka kare mana hau fitintunu tashi tashan kula kamar zaɓen nan da zai zo, Allah zaba mana abin da zai zama alkhairi ga musulmi ga mu gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Allah ka ba mu wannan sanyi kuma Allah tsallata da mu lafiya.
Amin.
Fitintunu alloba Allah ka yaye mana.
Amin.
Kuskuren addini Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah sa mu yi karin zukatan mu kan zuciyar mu ta yi kare mu.
Amin.
Dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih لما أغلق والكاتب لما سبق.
آمين.
ناصر الحق بالحق.
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم.
آمين.
وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم.
آمين.
اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية.
آمين.
والياقوتة المتعاية العائدة مركز الفهوم والمعاني.
آمين.
والنور الأكوان متكونة آدمي ساجي الحق رباني.
آمين.
البرق الأسود ينظر الأرباع مالأت لكل متعرض من البهور والأواني.
آمين.
والنور كلام الذي ملأت به كونك العائد بأمكنة المكان.
آمين.
اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها فروش الحقائق.
آمين.
عين المعارف الحق ومن صراطك التام لسقام.
آمين.
اللهم صل وسلم على دلالة الحق بالحق كنز الأعظم.
آمين.
إفادتك منك إليك إهادة النور الطلسم.
آمين.
صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه.
آمين.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
آمين.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
آمين.
صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
آمين. آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم.
آمين.
وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم.
آمين. نعم.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.